أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a yau ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Rabi'u Sani, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. In ba ku manta ba, mun shiga babin da yake magana akan bankwana da aboki da ya mai wasiya lokacin rabuwa da shi in zai tafiya, da wani ne na neman addu'a, wato da yin addu'a gare shi. Mun karanta ayoyin da malam ya kawo farko, mun karanta hadisi guda. Za mu tashi wa an Abi Sulaiman, shine Malik bin Huwairis, daga Abi Sulaiman Malik bin Huwairis, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malik bin Huwairis yake cewa mun zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shubaba mutaqaribun, mu muna matasa makusanta juna. Kuna fahimta? Wa nahnu shababatun mutaqaribun, muna matasa makusanta juna. Ma'ana muna ƴan yara mun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda yake nuhi da ƴan yara nan, suna matasan su ba dattawa ba, sun kai angaya sun ka zo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqamna indahu 20 laila, muka zauna wurin manzon Allah kwana 20, ma'ana kwanan su 20 wurin manzon Allah, dare da rana babu abin da suke yi a gaban manzon Allah sai karatu. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rahiman rafiqan. Cikin siffar manzon Allah da Malik bin Huwairis yake baɗa, ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahiman, mai jinƙai, rafiqan, mai sauƙin ra'ayi. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi da jinƙai, gashi da sassauƙan hali, in zai mu'amala da kai zai yi mu'amala da kai kyaukyawa. Fa zanna an shine fa zanna annabi yayi tsammanin anna qad ishtaqna ahlana, mun yi begen iyalin mu. Annabi sai ya tsammanin to kwanan ga 20 da mun kai, to ya kamata a ce mun koma wurin iyalin mu, mun samu damuwa game da iyalin mu. Ma'ana sai annabi ya fahimci haka. Fasa'alana amman tarakana min ahlina, sai manzon Allah ya tambaye mu game abin da mun ka baro na iyalin mu. Ya tambaye su Malik bin Huwairis, ya maganar gida, dawa dawa adda iyali cikin ku, ya kaza ya kaza. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, fa akhbarnahu, sai mun ka ba manzon Allah labari. Bayan sun ba manzon Allah labari, fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irji'u ila ahlikum, ku koma zuwa ga iyalinku. Ashe kaga duk wanda yake da aure, to koda ya tahi neman ilimi, ana son lokaci lokaci ya koma ya ga iyali ne. In mata kama ya kwashi iyali ne ya tahi da su. Manzo Allah ya ce irji'u ila ahlikum, ku koma zuwa ga iyalinku, fa aqimu fihim, ku tsayu can inda suke, ku tsaya can tunda yanzu kun dan ɗibi wani abu na karatu, to ku koma inda iyalinku, wa allimuhum, ku karantar da su. Da wannan malamai sun kace ashe wajibi na ga kowane uba ya karantar da ɗanai, musamman ilimin addini. Idan aka zo alkiyama baka karantar da shi ba, Allah zai tsayar da kai ya tambaye ka. Don ga sahabbai ne yayi musu karatu na kwana 20, ya ce irji'u ila ahlikum fa aqimu fihim fa allimuhum, ku koma zuwa inda iyalinku ku tsaya can, fa allimuhum, ku sanar da su. Ashe karantar da iyali wajibi na, da matanka da ƴaƴanka da duk wanda yake karkashinka, wajibi na ka tashi ka sanar da shi addini. Wa muruhum, kuma ku umurce su. Kalimar ku umurce su, malamai suka ce wannan yana nuna bayan karatu kuma akwai tarbiyya. Ko da ka sa ɗanka makaranta yana karatun addini, dole ka kula da umurni ne da alkhairi da hani ne ga munkari. Ya dawo gida ya yi abin da bai dace ba, sai ka hana shi. Ya je cin abinci ya sa hannun hagu, sai ka hana shi, ka ce a hannun dama ake sawa. Duk wani abu wanda ya yi wanda ba daidai ba ka hana shi. Kaga bayan ilimi kuma sai a haɗa da ni tare suke tafiya, ilimi da tarbiyya. In an ka bashi ilimi ɗaya babu tarbiyya, to har yanzu baka tsira ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarce su, wasallu salata kaza hina kaza, ku sallaci sallah kaza lokaci kaza. Annabi ya faɗa musu lokuta, lokaci kaza in yayi ku yi sallah. Wasallu kaza hina kaza, ku sallaci sallah kaza lokaci kaza. Fa idza hadarati salatu falyu'azzil lakum ahadukum, idan lokacin sallah ya halarto, falyu'azzil shine falyu'azzil lakum ahadukum, ɗayan ku shi muku kiran sallah. Malamai sun kace cikin wannan jimla da manzon Allah ya amfani da ita, ashe yana nuna ma matafa koda suna bisa hanya lokacin sallah ya kama, to za su kwala kiran sallah. Kuna fahimta? Kuna cikin jirgin ruwa lokacin sallah yayi, sai guda ya kwala kiran sallah, ku yi sallah ku haka nan ana tahiya, jirgi na tahiya. Kuna cikin jirgin sama lokacin sallah ya ba a ce a bari har jirgi ya sauka. To Eh, sai ka ce akramaka Allahu, bismillah, kawai sai ya kwala kiran sallah cikin jirgi. Babu ruwanku da waɗanda za su ganin ku ƙauyawa, don za a gane ka wani muzi, amma wurin Allah kai awwa yayi. Don haka fal yu'azzin, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ɗayan ku shi kiran sallah, shine fal yu'azzin lakum ahadukum wal ya'ummakum akbarukum, wanda ya fi ku shekaru ya liman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi ku shekaru, saboda duk tare sun ka taho kuma duk matasa ne, ilimin su guda, sanin sunnar su guda, tare mun ka fara, tare mun ka ƙare. Kuna fahimta? Dama haka manzo Allah ya jero su, wanda zai baku sallah wanda ya fi ku iya Qur'ani. In duk kun iya Qur'ani, wanda ya iya sunna. In duk kun iya Qur'ani, kun iya sunna, wanda ya riga hijira. In kuma duk tare kun kayo hijira, to wanda ya hi shekaru. To sai Annabi ya ɗauko wanda ya hi shekaru, saboda duk tare suke, sunna iri guda. Kuna fahimta? Don haka sai Annabi ya ce wanda ya hi su shekaru sai ya ba su sallah, muttafaqun alai. Amma ga wani ɗan shekara 60, ga wani ɗan shekara 7, ɗan shekara 7 ya iya Qur'ani, ɗan shekara 60 bai iya ba, wa limami? Haka ta faru. Shi wannan sahabin daga wannan magana ya ce an ka taho an ka diba an ka ga za a sa limanci, an ka ga nahi kowa iya Qur'ani wurin, an ka sa ni limanci ina ɗan shekara 6 ko 7. Hadisin yana Buhari. Ashe yaro ɗan shekara 6 yana limanci ko bai limanci? An ka ce a kai wanga yaro ƙarami na bai balaga ba, sai a ce kai ko ka balaga katun banza haka jayidan nan. Ah, to akwai katun banza irin wanda ya balaga bai san addini ba? Kuna fahimta? Don haka babu yaro babu babba wurin addini, a ƙoƙari aka yi wanda duk ya iya to shi abbabba. Kuna fahimtar wannan? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne muttafaqun alaihi. Zadal Buhari, Imamul Buhari, an samu ƙari a ruwaya te wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Cikin ruwayan Imamul Buhari kuma sai manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah wa da kun kaga ina sallah, ba wa da aka yi garin ku ba. Kuna fahimta? Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar wanda kun kaga ina sallah. Yanzu Annabi na ya karantar da su, ya ba su umarni su zo su karantar da iyalinsu, ya ce su yi kiran sallah ga yadda za a yi, amma ya faɗa musu wa da yaka sallar haka za a yi. Ashe ba a sallah wa da kaga mutanen anguwa na yi, ko ka ce tun tashin kawai wallahi haka ka saba. A'a, ka diba kaga haka manzon Allah kai. In ba haka manzon Allah kai ba, wallahi wahalar banza ta. In ka shekara 50 kana duki duki, wahalar banza ta. Bisa ga ka'ida, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aiki, ko wani irin aiki in dai na ibada na, laysa alaihi amruna, wanda babu umarnin mu ciki, ba manzo Allah ya ce ai ba, fa huwa raddun, ay mardudun ilaihi. Abin mai suwa na sai an zo alkiyama a ɗauko duki dukin ka na shekara 50 a ce kai wacce kai wa sallah, ce to haka dai ni ga ana yi, ni ma ni tashi ina yi, sai ai jiha da ita. Saboda wallahi ka'ida ta sai Allah ya gwada mu manzon Allah duk aikin al'umma ce. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi waɗanda an ka aika zuwa gare su. Haka Allah zai tayar da mu ɗaya bayan ɗaya, ce kai wagga sallah taka ga fitanan shekarar ka 50 duniya, ga sallar ka nan da an ka tun ranar da ka balaga, faɗa muna wacce kai wagga sallah. Ce Allah, manzon Allah ya ce in yi. Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalin, wallahi sai mun tambayi manzanni. Za a ce manzon Allah ga wani shekara ta 50 duniya, ya balaga da shekara 15, ya yi sallar shekara 35, bi ta ɗaya bayan ɗaya ka gani haka kace ayi sallah. Don Allah ka tambaye kanka, manzon Allah na cewa haka ya ce, wanda haka sallah haka manzon Allah ya ce ayi. Don haka da manzon Allah ya ce Allah ni kan ba haka nace ayi sallah ba, wace Allah zai yi da ita? Kuma kun san cikin hadisi manzon Allah ya ce farkon abin da ake bincika a cikin ayyukan bayi shine ni sallah. In sallah ta tsira to duk mai sha ta sha. In an ka samu sallah ta tsira to duk abin da ya biyo baya dan gyaggyarawa na za a yi, inda za a dan kabarka a kaure ka, amma dai sai ka wuce. Da ken ni tsere ya haida ke an hakan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta lalace faqad khaba wa khasira, ya tabe yayi da sallah ta lalace. Wato in an ka zo alkiyama an ka diba sallar ka babu ta, to misalin ka kamar kai ban kwana da mu ka doje ka a zo airport, ana shiga layi a shiga jirgi, sai a ce biyu ko passport ɗinka, sai ka ce wallahi ka lalaba baka ji shi ba, amma a ci gaba. Don Allah ko jikarka ana dubawa? To in an ka diba sallah ta samu matsala bata yi ba, ranar alkiyama ba a diba zumuntakka, ba a diba zuwa karatunka na Riyadus Salihina, karatunka na zuwa Bulugul Maram, na zuwa duk babu ruwan Allah da wannan. Sallah dai ta samu matsala. Eh, dama ina aka gyara sallah a cika ta da nafilfili, shine a samu sallolin kayi su wada Annabi ya ce, illa ga ƴan wasu abubuwa sunnoni na manzon Allah ka bar nan baka cika ba, nan kayi kaza kuskure na, to sai a ɗauko nafilfilin ka sai a cika. Amma ita sallar kwata kwata baka ma iya sallar ba, to ina magana gyara? Kuna fahimta? Misali kamar ka zo ka ni kawa na a ce gyara ka kai mota, a ce da Allah ya duba mana hagani motar ga, sai ya duba ya ce wallahi injimin ta ya buga. Sai ka ce a dan kwalkwala ma, sai ya ce to ai ba ta kwalkwalwa. Kuna fahimta? Dama inda ta kwalkwalwa wani abu na ya dan samu matsala.
Wanda ba asalin abin da ka roshe ta ba, to sai a ce bari a sa kaza a ɗan yi maneji dai ka wuce haka na. Amma injin ya buga, to haka in an zo alkiyama baka iya sallah ba. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Qauluhu rahiman rafiqan ruwaya bi fa'i wa qafi wa ruwaya bi qafaini, an ruwaito da fa'un, an ruwaito da qafun, kuma an ruwaito da qafun guda biyu. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala sta'azantu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na nemi manzon Allah izini, shiwa shi Umar dan Khattab, fil umra, game da aikin umra ni tambayi manzon Allah, ni neme shi izini, fa azina, annabi ya min izini, ya ce babu komai Umar, Allah ya kai lafiya sai ka dawo. Wa qala, sai ya ce ma Umar, la tansana ya ukhayya min du'aika, ya kai dan uwana kakkamance da ni cikin addu'a ka, in ka zo ka sani addu'a. Kuna fahimta? Faqala shine faqala kalimat, ya kwadi wata kalima, ma yasurruni anna li biha dunya, ma'ana ya faɗi kalimar da ma yasurruni anna li biha dunya, bai faranta min rai a bani duniya maimakon ta. Ma'ana a ce wannan kalima da manzon Allah ya faɗa min, a ce da ita da a mallaka min duniya wani hisu, na hisun wannan kalima da manzon Allah ya faɗa min sama da mi, sama da a mallaka min duniya. Wa fi riwaya, a wata riwaya qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashrikna ya ukhayya fi du'aika, kai tarayya da mu ya kai dan uwa cikin addu'arka. Abu Dawud ya rawaito hadisin da Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih. To yanzu wannan hadisi me yake ishara? Ma'ana Umar, manzon Allah ya ce ma Umar mi? Yana ce ma Umar ka sa da mu cikin addu'a. In manzon Allah na cewa Umar yayi mai addu'a, kai asuwa kare da gudun layya. To amma shi hadisin bai inganta ba. Kuna fahimta? Wato kaida Ahlus sunna wal jama'a, komi daɗin abu in bai inganta ba zai huɗu cewa bai inganta ba. Shi hadisin bai kai labari ba, bai inganta ba. Amma kuma rashin inganci ne, akwai wasu dalilai a sunna da sun ka nuna mi, da sun ka nuna na ƙasa nawa na sama addu'a. Mi ka nuna na ƙasa nawa na sama addu'a? Kuna iya tunawa? Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yawa su Umar wasiya. Yace akwai wani mutum da za ku riske shi, ana kira ne Uwaisu bin Amir al-Qarni. Da Uwaisul Qarni da Abubakar da Umar wahi daraja? Abubakar da na ai kamar ka hada sanda da takobi na. Amma tare da haka manzon Allah ya ce ku roƙe shi shi muku addu'a. Ashe kenan muna da wasu dalilai da ka nuna na ƙasa na wawa na sama addu'a. Dan da wannan yan bid'a aka ta to kun gani, kun ga wanda al'amari yake, don haka ai shi kaza, a'a, ko da na sama gare ka na shi abin da yake nema addu'a ba ka roƙe shi ba. Kuna fahimta wannan hadisi? To wa an Salim bin Abdullah bin Umar anna Abdullah bin Umar, daga Salim dan Abdullah bin Umar, wani ɗaya na daga cikin gwarajin mallamai a Madina. Kuna fahimta? Salim bin Abdullah bin Umar, Salim dan Abdullah, Abdullah dan Umar. Wato uba ƙarhe, kaka ƙarhe, jika ƙarhe. Kowa bai taɓuwa a gidan karatu. Salim ɗin nan wani dakakkin malami na an kai Madina, jikan Sayyidina Umar na dan Abdullahi dan Umar. To kun ga abin da Bahaushe ka cewa barewa ba ta gudu. Abin mamaki na don an ce Abdullahi dan Umar ya shahara wurin ilimi. Kun manta Abu Huraira yana da wata ɗiya, wata gogaggan malama, waƙa tuna mijinta? Sa'id bin Musayyib, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda kuke dan ana cewa akhirul mutaqaddimin. Sa'id bin Musayyib yana cikin fuqaha us-sab'a. Sai ya zo yayi bayanai, yayi rubuce rubuce, ya hallale matsala akan ilimi ya ƙare. Sai da taho ta diba. Yawa bayan ta diba ta diba ta ce eh, amma hadisi kaza bai inganta ba, wuri kaza kuskure na, wuri kaza kuskure na, ka gyara. Bai girman ka ya ce ke yarinya ruha makan ki asiri. Sai ya amsa. Wato ana son a gwada ma girmanta a gidan karatu. Kuna fahimta? Lokacin da Abu Huraira ya aure san mai ita, shi ya kai abite da kai ne. An daura aure, Abu Huraira ya ja ta ya zo ya sallama mai, assalamu alaikum wa rahmatullah, ga amana. In yanzu na ka auren ma wani ahli sunna ɗaya ka ta kai ta, sai a yi ta bacin ka ga unguwa a ce bai da kunya tsohon ga wallahi, wai shi ya kai ɗaya te da kai ne. A'a, ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk dai wannan yana nuna muna mi Salim bin Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullah dan Umar da shiwa da shi Umar, don dukkanin su sahabbai na. Kana yaqulu lirrajuli, wato anna Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma kana yaqulu lirrajuli, wato Abdullah dan Umar Allah ya ƙara yadda da su da shi da baba ne, ya kasance yana cewa ga mutum iza arada safaran, in yayi nuhin tafiya, in ya gaza ka tahiya cikin ɗalibai ne zaka yi tahiya, sai ya ce udnu minni, yo kusa garan, daga dana ya danu dunuwan. Kuna fahimta? Udnu minni, yo kusa gare ni, kai matso kusa, hatta uwaddi aka kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuwaddi'una, har in yi ma bankwana kamar yadda manzon Allah ke muna bankwana. Fa yaqulu, sai ya ce mi, Astaudi'ullaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalik. Ina ba Allah, ina roƙon Allah ya kare ma addininka, ya kare ma amanarka da cikawar ayyukanka, duk Allah ya kare ma. Kuna fahimta? Astaudi'ullaha ba za ka fassara shi da zahirin larabci ba cewa ina ba Allah ajiyar kaza, a'a, ina roƙon Allah jimla ce du'a'iyya. Ina ba Allah, ma'ana ina roƙon Allah ya tsare ma addininka. Yanzu zaka tahiya, to wannan addu'a tana cikin addu'ar da ake yi ta ban kwana in zaka rabu da wanda zai tafiya. Astaudi'ullaha dinaka, ina roƙon Allah ya tsare ma addininka, wa amanataka, ya tsare ma amanarka, wa khawatima amalaka da kyau, amalika da kyau, da cikawar ayyukanka duk Allah ya tsare ma. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya fitar, hadisi ne hasanun sahih. To kun ga wannan aikin wa kenan? Aikin sahabi Abdullahi bin Yazid kenan. Shi Abdullahi dan Umar yana yi ne kamar yadda ya ga wa na yi. Kuna fahimta? Wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi kenan, hukuncin mi garai? Marfu'i daga manzon Allah. Yace kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuwaddi ana, kamar yadda manzon Allah ke muna ban kwana kenan, yayi wanda ya ga manzon Allah na yi. Abdullahi bin Yazid al-Khudami as-sahabi qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yuwaddi al-jaysha. Manzon Allah ya kasance idza arada, annabi sallallahu alaihi wasallam iya nuhin an yuwaddi a jaishan, yayi wato yayi ma runduna ban kwana. Annabi in ya hada runduna ta yaki zai yi ban kwana da su su tahi. Qala, sai annabi ya ce astaudi'ullaha dinakum wa amanatakum wa khawatima a'malikum. Ina roƙon Allah ya tsare muku addinin ku da amanaku da cikon ayyukan ku, ma'ana duk Allah ya tsare muku. Haka manzon Allah ke yi mata tawaga in zai yi ban kwana da ita. Kun ga su Abdullahi dan Umar ga wasan hakoyo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi ne sahihi, Abu Dawuda ya ruwaito shi da waninsa bi isnadin sahihin. Wa an Anas qala, Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya ce ya manzon Allah, inni uridu safara, ina son in yi tahiya. Annabi, ina da nuhin in yi tahiya. Fa zawad, shine hadisin, fa zawadni imin, wato bani guzuri. Manzon Allah, ina neman guzuri, bani guzuri. Ba haƙuɗi yaka nuhin manzon Allah ya bashi ba. A annabi, ba ni wasu addu'o'i da ya kamata, yi min guzuri da wasu kalmomi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya ma guzuri na taqwa. Ƙala, sai ce manzon Allah zidni, annabi ƙara min waga abuwan ga waɗanga kayan daɗi da kan bani, kai min addu'a da kanka Allah ya bani guzurin taqwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zidni, ƙara min. Ƙala wa gafara zanbaka, manzon Allah ya ce kuma Allah shiga gafarta ma zunubanka. Ƙala zidni, ya ce manzon Allah dan ƙara min. Ƙala wa yassara laka alkhaira haisu ma kunta, Allah ya sauƙaƙe ma alkhairi duk inda ka kasance. Jama'a, wanga yayi babban kwashi ko bai babban kwashi ba? Ku kalli yanzu in kai na da yima guda sai ka wuce, amma saboda su sun goge, sun san ko inda wana suke. Yace annabi ƙara min. Kun ga ya roƙan mai, manzon Allah ya roƙan mai Allah yayi mai guzuri na takawa. Domin guzuri guda biyu na, akwai guzuri na kuɗi da abinci, akwai guzuri na takawa. Kuna fahimta? To Allah shi ma guzuri na takawa. Bayan haka Allah ya gafarta ma zunubanka. Bayan haka Allah ya sauƙaƙe ma alkhairi duk inda ka shiga. Kai wanga ba sai an haɗa ma, ya riga ya sha gaban ka ba. Duk dai wannan yana nuna ma mai yin bankwana da mutum in zai tahiya, to akwai kalmomin da manzon Allah ka amfani, kai ma sai ka yi amfani da irin waɗannan kalmomin. Mala ce babul istikharati wal mushawara, babin da yake magana akan istihara da kuma shawartar juna. Abinda ake nuhi da istihara, kayi niyyar zaka yi wani al'amari, al'amarin nan alkhairi bai bayyana gare ka ba, sharri bai bayyana gare ka ba, to akwai abin da shari'a ta shar'anta ma. Kuna fahimta? Wanda zaka yi wal mushawara da kuma shawara. To da shawara da istihara abubuwa na guda biyu, kowace zaman kanta take a shari'a. Wane ake farawa da shawara da istihara? Istihara aka farawa. A to ka yi shawara, wani ya baka shawara ka ɗauka, kuma ka koma ka ce Allah shi, wato sai ka fara da wani sannan ka koma wurin Allah. Kuna fahimta? Istihara kaka farawa. In ka fara istihara kai, idan wani abu ya bayyana gare ka, to ka ɗauka ɗaya shi na alkhairi. Amma ka yi istihara so ɗai, abu bai yi ba. Kai yi so biyu, abu bai yi ba. Kai yi so uku, har yanzu dai baka wani abu bai bayyana gare ka ba, to lokacin kuma sai ka yi shawara. In ka yi shawara kuma sai ka ɗauki abin da ka yi shawara ka bar ma Allah. Kuna fahimtar? To shi na sai malam ya haɗe su cewa istihara da shawara. Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa shawurhum fil amri, ka shawarce su a cikin al'amari. Ku diba annabi sallallahu alaihi wasallam shine aqalul uqala'i, Shine mafi hankalin masu hankali duk duniya, amma Allah ya ce ka shawarce su cikin al'amari. Ashe ba daidai na don kana malamin mutane ba, koko kana shugaban su, koko kana da wani matsayi, ka ce ai ba sai an neme su ba, a dole ka shawarce su. Nan fa manzon Allah ana cewa duk al'amarin da ya zo na mu duka, wanda ba saƙo na da wurin Allah ba, al'amari na na al'umma, to shawarta su mi ya dace ku yi. Kawar mi kamar yanzu za a ce a kai hari, yaƙi za ana, to manzon Allah duk da kahi kowa hankali, kahi kowa basira, kahi kowa wayo, kahi kowa ilimi, to duk da haka tare sahabban ka shawarta su ya kamata a yi, wane ya kawo shawara, wane ya kawo shawara. Kuma duk wanda ya saba da shawara, to al'amari ne zai yi nasara a duk inda ya shiga. Kuma duk wanda bai shawara, zaka ga al'amari ne yana taɓewa. Sai dai in zaka yi shawara, zaka cinci mutanen da zaka yi shawara da su. Kowa akwai shawarar da ya dace kai da shi. Ma'ana zaka san wane a hankali ne da basira tai, ya kamata in yi shawarar kaza da shi. Wane a hankali ne da basira tai, ya kamata in yi shawarar kaza da shi. Kuna fahimta? Kowa akwai shawarar da ya kamata kai da shi. Don in kasa wani muhallin da ba nashi ba, me zai faru? Banna za ta faruwa. Kuna fahimta? Don haka kowa sai ka aje shi inda ya dace ka aje shi. Don haka Allah ya ce manzon Allah ka shawarce su a cikin al'amari. Wa qala ta'ala, Allah madaukake cewa amruhum shura bainahu. Kuma Allah ya yabe su cewa al'amarin su shawara ne tsakanin su. In za su al'amari, su sahabban manzon Allah ba su tahiya su yi haka dai, sai sun tsaya sun tattauna, an yi shawara. Kun san sabaya Badarin da an ka kamo, lokacin da an ka kamo wato kamammi na yaƙin Badar, manzo Allah sai da ya tsaya ya shawara da sahabbai. An kama waɗanda gashi sun yi muna ta'addanci, kun san kaza, kun san kaza, yaya za a yi? Abubakar ya ce to manzo Allah, ni ina ganin yanzu dai kaga musulunci yana da rauni, an samu nasara a kansu, to duk wanda adda dukiya cikin su ya fanshi kai ne, tunda sun ƙwace dukiyar mu can Makka. Duk wanda adda dukiya da gidaje da wasu gonaki sun amshe, haka nan mun ka taho daga mu sai yan zannan mu. To duk wanda adda kuɗi ya fanshi kai ne, kuɗin nan awa musulunci aiki da su. Wanda bai da kuɗi yana da wani abu da ya iya ya koya ma ɗiyan mu, mu sa mai lokaci ya fanshi kai ne. An ka ce to Umar, bismillah. Umar ya ce manzo Allah, ni fa ina ganin magana ga ta Abubakar ka aje ta gehe, kowa ka gama shi da ɗan uwa ne ya kashe shi. Saboda su san mu tsakanin mu da su wala musulunci na babu abin da a gaban mu in ba musulunci ba. Sai manzo Allah ya ce kai Umar, taka ta yi zahi, an ɗauta Abubakar. Sai ga ayoyi sun taho, Jibril ya ce inda manzo Allah a faɗa ma manzo Allah inda an ɗauta Umar da tahi. Kuna fahimtar wannan? Wato akwai wuraren da Allah Maɗaukaki yana son ‘yan gani kashenin addini aka so. To ‘yan an kai zahi dudduka an saba ma shari'a. ‘Yan an kai sanyi dudduka an saba ma shari'a. Don haka sai a raba waɗanga masu zahi, waɗanga in waɗanga sun ka bankaɗo ruwan zahi, sai a samu ‘yan waɗanga inda dukka ƙonewa sai su ɗan sana a ce to na a ɗan yi kaza, a ɗan yi kaza. Kuna fahimta? Amma da kun zan kankara harka ta lalace. Za ku ga kuma haka annabi ya mu'amalanci Abubakar da Umar. Za ku ga Abubakar me ya ɗabi'a ta yi? Umar me ya ɗabi'a ta yi? Manzo Allah bai zargi kowa ba. Kuna fahimta? Kuna fahimta wannan? Bai zargi kowa ba. Inda ya kamata a yi sanyi a yi sanyi, inda ya kamata a yi gauni a yi gauni. Amma in ka ce ko ina sanyi, to shikenan addinin ka lalata addinin. Me a gaba? Ayyata shawaruna bainahum, suna shawara, masu shawara ne tsakaninsu. Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi, ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara. Manzo Allah ya kasance yu'allimuna al-istikhara, yana sanar da mu istihara fil umuri kulliha, a cikin dukkanin al'amurra, ka suratin min alqur'ani, kamar wanda yake koya muna sura ta alqur'ani. Yadda annabi ke tsayawa ya karantar da mu surorin alqur'ani sai mun iya, haka yayi ta koya muna yadda ake istihara. Yaqulu, annabi yana cewa idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi farida. Idan ɗayan ku yayi nuhin wani al'amari, to ya sallah raka'a biyu. Nan hoda an ka ce idza hamma ahadukum, idan ɗayan ku yayi niyya bil amri da wani al'amari, ana nuhin al'amarin da ya kawo mai iskali. Kan mu tashi da karatu za ka hawan mashin ka ce a bari kai istihara. A'a, babu wata istihara wallahi, buga mashin ɗinka kai sani inda kai. Kuna fahimta? Misali aure na za ka yi, to yanzu sai ka tashi da daddare ka yi irin wannan istihara da annabi ya ce, sai ka yi ta, Allah ya zaɓa ma abin da ya fi zama alkhairi. Kasuwanci ne za ka yi, sai ka yi istihara. Amma yanzu mun tashi da karatun nan, ka tafi tsallaka titi, ka kai tsakiya sai ka ce bari in istihara in tsallaka ko in tsaya, wallahi mota buge kaza ta yi wurin. Kuna fahimta? Duk abin da ga alkhairi ne ya bayyana ƙarara gare ka, to ba a sa ka istihara wurin nan ba. Abin da alkhairi bai bayyana ba, sharri bai bayyana ba. Kuna fahimta? Ma'ana kana cikin wani abu tsaka mai wuya, baka da masaniya game da kaza, to nan zaka istihara. Shine idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya nuhin yin wani al'amari, falyarka raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, min ghairil farida, ba tare da sallar farilla ba, ma'ana ta nafila.
Summa liyaqul, sannan ya ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah, ina neman zaɓi a cikin iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman iko da ikonka, wa as'aluka min fadlikal azim, ina roƙonka da falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wala aqdiru, kai kake da iko, ni bana da iko, kai kake da iko akan duk abin da kaga dama, ni bani da wannan kudura ta ikon abin da ni ga dama. Wa ta'lamu wala a'lamu, Allah kai ne masani, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin ababen da aka kaga ka kambama Allah da kalmomin da sun ka dace da Allah. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ya Allah, in ka kasance ka san wannan al'amari alkhairi na gare ni a cikin addini na da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na, aw qala ajili amri wa ajilihi, ko ya faɗi wannan kalma ko ya ce a gaugawar al'amari na da jinkirta wata, ma'ana duniya ta da lahirata, faqaddirhu li, ya Allah ka kaddarta wannan al'amarin gare ni, wa yassirhu li, ya Allah ka sauƙaƙe shi gare ni, wa yassirhu li, ya Allah ka sauƙaƙe shi gare ni, summa barik li fihi, ya Allah ka yi albarka gare ni a cikin wannan al'amari. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al'amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ya Allah, in ka kasance ka san wannan al'amari sharri ne gare ni a cikin addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na, aw qala ajili amri wa ajilihi, ko ya faɗi cewa mahi gaugawar al'amari na da majinkirci ne, ma'ana in ka san sharri na gare ni a duniya ta da lahira ta, fasarifuhu anni, ya Allah ka juyar da al'amarin da gare ni, wasrifni anhu, ya Allah ka juyar da ni da gare shi, ni ma ka sa bana buƙatar shi, wa qaddir li khairan, ya Allah ka kaddara alkhairi gare ni haisu kana, duk inda alkhairin ya kasance, summa radini bihi, ya Allah ka yardar da ni da abin da ka kaddaro na alkhairin, ya Allah ka kaddaro. Wato wannan ladabi na addu'a kenan. Wato cikin wannan istihara da annabi ya koyar akwai abubuwa da ya kamata. Qala wa yusammi hajatahu, sai ya ambaci buƙata tai. To yaushe mutum zai ambaton buƙata? Kuna fahimta? Shine lokacin da ba ya ce mutum yayi sallah raka'a biyu sannan ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlikal azim fa innaka taqdiru. To lokacin da kake yin wannan, yaushe zaka ambaci bukatarka? Shine wurin da zaka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amru, anna hadha al-amr, wannan al'amari, wato Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairan li, in ka kasance ka san wannan al'amari, sai ka faɗi wannan abin. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairan li, Allah in ka san wannan al'amari alkhairi na gare ni, ma'ana Allah in ka san wannan aure da zan yi alkhairi na gare ni, sai ka isuwa. Allah in ka san wannan gida da zan saye alkhairi na gare, sai ka isuwa. Allah in ka san wannan mota da zan saye alkhairi na gare, sai ka isuwa. Nan za ka ambaton bukatarka. Kuna fahimta? Kuma wannan zai koya ma ladabi na addu'a. Akwai ɗabi'a da muke yi wadda ba ɗabi'a ce da an ka samo a cikin littafi ba, ba ta ga sunna, ba ta ga Qur'ani, ba ta ga hadisi. Shine mi? Ka zo wurin addu'a ka ce ya Allah ina roƙonka abu kaza, ya Allah in alkhairi na Allah ka tabbatar min, Allah in ba alkhairi na ba ka juyar da shi kamar sai alkhairi gare ni. To kaga wannan ganganci na kawwa Allah. A'a, in alkhairi na ya tabbatar ma, in ba alkhairi na ba ya juyar da kai gare shi, ya juyar da shi gare ka. Amma ka ce ma Allah wai ya koma juya ma shi ya mai san ma alkhairi, wannan ba cikin hadisin annabi an ka gane ba. Saboda shi Allah ai yana iya yin haka nan, amma bai yi haka nan ba, ko bai shar'anta maka ne zai yi ma haka nan ba. Tunda dai ba alkhairi na ba, shi Allah cikin ilimi ne na gaibi ya san ba alkhairi na ba, to ya jaye ma shi ya kawo ma alkhairi. Amma me an wani cewa wai ya koma juya, wai shi dai ka kasu ma shi ɗaya na kamar ka ce ma Allah, Allah ko da ka ce abu kaza ba alkhairi na ba ka rubuta, to ni shi ne kaso. Don haka kai ka aje taka ajanda da kai na cewa wannan abin ba alkhairi na ba, ka dawo da alkhairin don ni shi ne, don shi haka son ka ce ma Allah. A'a, alkhairi na gare ka Allah ya tabbatar ma, ba alkhairi na ba Allah ya jaye ma ya kawo ma wanda alkhairi. Kuna fahimtar wannan? Na ga za mu shiga babe, duk da yake babin bai da tsawo, amma ina da ƴan wasu guntayen jawabai waɗanda ya kamata in yi, sai mu ɗan takaita, kila sai jibi sai mu ɗora. A jawaban da ya kamata in yi, kun san kusan in ce a arewacin Najeriya ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suke gaba-gaba wurin roƙon gwamnatocinmu cewa don Allah su ɗaukan muna mutanen da ake kira Civilian JTF, mutanen da za su yi aikin sa kai don su kare garuruwansu, kuma ba a ba su su ɗai ba, a haɗa su tare da wa, tare da jami'an tsaro don su zo su yi aiki su tsare garuruwansu. Me dalilin mu na yin wannan? Saboda jami'an tsaron Najeriya sun yi karamci, duk da suna ƙoƙari amma sun yi karamci. Wannan babu mai jayayya akan cewa jami'an tsaro sun yi karamci. Wanda an samu wannan wasu gwamnoni sun karɓa, in ba kuma ce ba satin da ya wuce kamar sati 2 na faɗi cewa gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto da wasu gwamnoni sun karɓa wannan kira. Muka ce kuma muna godiya ga Allah da wannan al'amari da an kai. To amma tsakani da Allah wurin yin al'amarin Gwamnatin jihar Sokoto ta yi babban kuskure. Wannan shine ka'ida. Ko da muna buƙatar abu, to in an kai wannan abin, in akwai kuskure, kan mu yadda mu tabbatar da kuskuren nan don kwaɗan da aka gare mu na buƙatar wannan al'amarin. Me kuskuren da akwai? Dama amfanin wannan kwamiti na security shine don a samu zaman lahiya. To sai gwamnatin Sokoto ta zo da abin da babu yadda za a yi a samu zaman lahiya ta wannan hanya. Kuma ba bisa ga jahilci ba, ba bisa ga rashin sani ba, bisa ga yaƙini sun san wannan abin ba daidai ba ne, kuskure ne. Na daga cikin abin da zan yi ishara, don akwai abubuwan da bai kamata in buɗe su ba saboda wasu shawarwari na jami'an tsaro. Akwai wasu sirruka da ba su buɗuwa ga duniya sai in ta kama. Amma ku bari in ba ku misali. Duk wanda ka bibita ta shekara 3, shekara 4, shekara 5 da sun ka wuce, yana jin sunan wani mutum da ake kira Musa Kamarawa. A bakina wani Aminu Bello Turji. Kowa ya ji shi, wanda bayan na matsa da maganganu a kai ne har an ka samu jami'an tsaro sun ka bi hanya hanya sun ka kama shi. Bayan sun kama shi an ka nemi bayanai hannu ne, bayan an nemi bayanai hannu ne, wasu miyagun 'yan siyasa sun ka ga asirin su zai tonuwa, sun ka bi kes ɗinai cewa ya ruha asiri, za a bi hanyar da za a sake shi. Haka kuma an kai ƙarshe sun kai hanya an ka sake shi. To bayan an saki Musa Kamarawa da ya hito ya yi jawabai, daga cikin jawaban da ya yi, ya yi magana akan tsohon kwamishinan tsaro na gwamnatin jihar Sokoto, gwamnati mai shuɗewa, tsohon kwamishinan tsaro na gwamnatin jihar Sokoto. Na daga cikin bayanan da ya yi, ambaci wannan tsohon kwamishinan tsaro, ya ce ya nemi ya bashi haɗin kai don a samu kuɗi ga gwamnati. Lafazin da ya amfani da shi kenan, ya ce ya neme shi ya bashi haɗin kai don a samu kuɗi ga gwamnati, ya ce kuma an samu, amma da jinin al'umma. Abinda Musa Kamarawa ya faɗi kenan. Tsakaninku da Allah, wannan ya zama suspect ko bai zama ba? A ƙa'ida ta shari'a da ta musulunci da ta constitution, wannan muttaham na, abin tuhuma na game da wannan magana, don ga wani wakilin 'yan ta'adda wanda duk duniya ta san ɗan ta'adda na, ya ce wannan. Kuma lokacin da yake faɗin wannan magana, wannan mutum yana riƙe da kwamishinan tsaro na jihar Sokoto. Wannan mutumin ya faɗi wannan magana cewa ya neme shi ya bashi haɗin kai don a samu kuɗi ga gwamnatin jihar Sokoto, ya ce kuma an samu. Tsakaninku da Allah, akwai matsala ko babu matsala? Bayan wannan ya sake hitowa ya ƙara bayani, yake cewa wannan mutumin ya ambaci kwamishinan tsaron na jihar Sokoto, yake cewa hatta shi gwamna akwai wasu sirruka da a tsakani ne da kwamishinan tsaro na jihar Sokoto wanda gwamna bai sani ba. Yana ishara akan wani gwamna, gwamnan da ya wuce. Mina na asirin da a tsakaninku wanda gwamna bai sani ba, wanda kake son ka bayyana? Yayi bayanai masu tashin hankali, yayi bayanai masu ban tsoro, amma abin da nika son yanzu in yi muku ishara akai ne shine wani abu mai haɗari. Me abu mai haɗari? Yace na daga ciki, yana son ya ba da misali cikin abubuwan da a tsakaninsu wanda har gwamna bai sani ba. Yace 'yan ta'adda a garin Garki ta Sabon Birni an je an kashe musu mutum biyu. An kashe mawa mutum biyu? An kashe ma 'yan ta'adda mutum biyu. Bayan an kashe ma 'yan ta'adda mutum biyu, sun ka kira shi Musa Kamarawa, sun ka faɗa mai an kashe musu mutum biyu, gwamnati bata yi komi ba. Sun ka kira kwamishinan gana tsaro wanda mai girma gwamna ya kaddama suwa yau, ya ce shi a ciyaman na kwamitin tsaro. Sun ka kira shi, sun ka ce mai an kashe musu mutum biyu, ba a yi komi ba. Kuna fahimta? Musa Kamarawa ya ce to bayan sun kira kwamishinan tsaro sun faɗa mai haka su 'yan ta'adda, shi ma ya kira kwamishinan tsaro ya ce ga abin da sun ka faɗa min, kuma sun ce sun kira ka. Bi kace. Kuna fahimtar wannan? Yanzu daidai wannan gaba, ashe me ya kamata mu fahimta? Kenan 'yan ta'adda in an kashe musu mutum, har suna da wakili tare da gwamnati wanda har suka korafi a yi wani abu an yi musu kashin kai. Don Allah, muna cikin matsala Sakkwato ko ba mu cikin matsala? Bai kamata ma a ce gwamnati ta yi kwamiti wurin binciken shi? Yanzu an kai lalacewa jihar Sokoto ta kai har idan 'yan ta'adda aka samu sa'a aka kashe wani cikin su, korafi suka yi kuma su yi korafi ga wani wakili wanda a tare da gwamnati, bai kamata a yi wannan bincike ba? To abin da zai baku mamaki, sai shi Musa Kamarawa ya ce sai ya koma kiran 'yan ta'adda, ya ce musu ku yi hankuri sai an samu ganin gwamna. Misa yi musu haka? Ya ce shi kwamishinan tsaro da ya faɗa ma kwamishinan tsaro, sai kwamishinan tsaro ya ce ya yi ta nema gwamna ya bashi dama su yi magana, gwamna bai bashi dama ba. To ba mu san me yasa gwamna bai bashi dama ba. Ko dai ya zama gwamna ya gano akwai haɗin baki tsakanin waɗannan mutane da 'yan ta'adda, don haka ya ƙi ba da dama, ko wani abu daban. Don haka kwamishinan tsaron ya ce ya yi nema a bashi dama, ba a bashi dama ba. Don haka Musa Kamara sai ya koma kiransu, ya ce musu su yi hankuri har a ga gwamna a san yadda za a yi. Sun ka koma kiran kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, sun kai mai wannan magana cewa gashi an kashe muna mutum biyu, har yanzu ba a ɗau matakin komi ba. Inda muna mun ka zo mun kai ta'addanci, da yanzu an ɗau mataki. Musa Kamarawa ka faɗi, ya ce sai kwamishinan ga na tsaro ya ce musu to ai inda kun zo kun kai hari, ni ma da an biɗe ni. Tsakaninku da Allah, ya yi ganganci ko bai ganganci ba? Musa Kamara ya ce sanadiyar wannan magana da kwamishinan tsaro ya yi, an ka zo garin Garki an haka shi mutum 79. Jinin mutum 79 suna hannuwa. Suna hannuwa ba ku waɗi.
To tsakaninku da Allah, gwamnatin jihar Sokoto bata ci amana al'ummar jihar Sokoto ba ta ɗauko wanga ta bashi kwamitin tsaro? Bata ci amana al'ummar jihar Sokoto ba ta ɗauko wannan ta bashi kwamitin tsaro? To muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya gane, kuma yana cikin illa ta siyasar ubangida. Don in kana da ubangida, in ya ɗauko mutum ya bashe shi, ko shi a fir'aunun zamanin Annabi Musa, baka iya cewa komi. Akwai matsala ko babu matsala? To wannan magana da an ka zo an haka shi waɗannan mutane, tsakaninku da Allah, inda a ce gwamna bai sani ba ko bai da labari, da abin yana da sauƙi ko bai da sauƙi? Ku bari in ƙara muku. Ku aje maganar Musa Kamarawa, don bayanan Musa Kamarawa suna da yawa. Bancin waɗanda agaran waɗanda kwamandodin 'yan ta'adda sun kai magana akan wasu. Bayan Musa Kamarawa akwai Abubakar Kamarawa. Wani kasurgumin ɗan ta'adda na shi ma a gabacin Sokoto yake. Kun san aiki ne? Abinda aiki ne sai ma 'yan ta'adda uniform na soja da takalma na soja. To abinda ya faru, jami'an tsaro sun kai ta bibiya ta. Sun kai ta bibiya ta don a kama shi wannan lokacin. Ƙarshe Allah ya ba da nasara an kama shi. Bayan an kama shi, aka zo da shi, jami'an tsaro sun kai tattauna da shi, ana son a san da suwa da suwa kaɗar mai gindi. Kun san abin da ya yi? Wannan kasurgumin ɗan ta'adda Abubakar Kamarawa sai ya ambaci wannan kwamishinan tsaro, ya ce ya san da duk ayyukan da ya kai. Jama'a, akwai matsala ko babu matsala? Wannan abin ya tadda hankalin jami'an tsaro, sai sun ka faɗa ma tsohon gwamnan Zamfara, to akwai matsala. Saboda wannan ɗan ta'adda da mun hakama bai yi inkarin cewa lalle shi hakai ma 'yan ta'adda takalma ba da uniform, bai yi inkarin cewa shi kawa 'yan ta'adda allura in ba su da lahiya ba, sai dai ya ambaci kwamishinan tsaro na jihar Sokoto ya ce ya san da abin da yake faruwa. Don haka sai tsohon gwamnan Zamfara ya ce a taho mai da shi. An ka taho da shi, an ka yi ruha-ruha da shi, ka yi ƙoƙari wannan magana ka jaye ta, za mu sa a sake ka Abubakar Kamarawa. Tsakaninku da Allah, gwamnatin jihar Sokoto ta taho ta ɗauko irin wannan mutum. Ba mun ce a tabbatar mai da laihi ba, don babu mai tabbatar da laihi sai an binciki mutum, an tabbatar da laihi sannan a tabbatar mai. Amma don Allah, abin tuhuma na ko ba abin tuhuma ba? To duk ku aje wannan, mutanen local government ita dan ina na? Dan Isa local government, yana Isa local government, mutanen Isa sun kai zanga-zanga. Yana kwamishinan tsaro jihar Sokoto, mutanen Isa sun kai zanga-zanga. Sun ka ce wallahi ba su yadda da wannan ba. Me yasa ba ku yadda da shi ba? Sun ka ce yana da alaka da yan ta'adda. Ba in ji Murtala Bello ba, in ji mutanen garin Isa local government. Bayan sun yi wannan zanga-zanga sun ka ce ba su yadda ba, an ka ce to ga doka ba a zanga-zanga sai an sanar da hukuma. Haka mutanen garin Isa sun ka zo a hukumance sun ka rubuta sunayensu cewa ni wane ɗan gidan wane ina cikin waɗanda za su jagorantar zanga-zanga akan cewa wane yana da alaka da 'yan ta'adda. Hukuma ta ba su takarda rubuce, kowa ya rubuta suna ne waɗanda a jagororin. Sun ka zo sun ka yi zanga-zanga. Cikin zanga-zanga an ka samu wasu sun ka wuce gona da iri, sun ka zo sun ka ƙone gida ne. Wannan ƙone gidan shi yasa hukuma ta kamo su, don sun saba ma ka'ida ta zanga-zanga. Me ka'ida ta zanga-zanga? A yi zanga-zanga ta limana, a gwada ma gwamnati ga abin da ba a yadda ba. Yanzu in local government din mutum na zanga-zanga tana tuhuma yana da alaka da 'yan ta'adda, yanzu an samu canjin gwamnati, mutane na tsammanin wannan gwamnati za ta yi faɗa da ta'addanci. Wai sai ta ɗauko wannan ta ce shine shugaban da zai jagoranci faɗa da ta'addanci, shi zai tantance mutanen da za a ba training, a ba su bindiga. Tsakaninku da Allah, akwai bambanci da a ce akwai Bello Turji cikin kwamiti? Akwai bambanci da a ce akwai Bello Turji cikin kwamiti? Saboda haka wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta ci amanar al'ummar jihar Sokoto. Kun san dai Murtala Bello babu abin da ya hagudu. Wallahi in ina kwana cikin kabari na, wannan magana ban barinta. Insha Allahu abin da zai sa in bar wannan magana sai kun gyara, don ba za mu taɓa yadda wallahi ku ɗauko waɗanda suna da alaƙa da 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah, in an taho suwa za a ba suwa kenan? Yanzu ciyaman na ba da mutane, wani memba ya ce bai yadda ba. Kenan in za a ba da mutane, mutanen da ya basuwa su za a ba training, su za a ba bindiga. Tsakaninku da Allah, faɗa za a yi da 'yan ta'adda? Sannan ku tafi ku gama hatta kwamitin da an kai, ga ka'ida in za a kwamiti na tsaro kowa ɗobowa akai, a ɗobo kowane ɓangare na al'umma, don babu maganar jam'iyya, babu maganar wani abu game da harkar tsaro, kowa na ciki. Amma ku tafi ku gani, sai gwamna ya samu yara ne waɗanda wallahi in gwamna ya ɗibi yamma ya ce gabas ta awo za su cewa. Kenan me zai faru? Za a ɗibi wasu waɗanda 'yan wata jam'iyya na, a ba su training, a ba su bindiga. Tsakaninku da Allah, in an ka ba su bindiga, ɗan adawa gwamna mi an matsayi ne gare su? Ɗan ta'adda. Kuna fahimta? Saboda haka wannan kwamiti wallahi rashin yi ne, misali ne kawan mutane su yi ne da azumi. Suna buƙatar ruwa su sha, ka kawo musu nono, ka zuba gongo guda na ruwan batur ka ce bismillah. Don haka kowa ya san ka kawo musu abin buɗin baki, amma rashin kawo shi shi ya zama alkhairi. Saboda haka mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, wallahi yanzu ta bayyana baka da nufin kawo tsaro jihar Sokoto. Abin da yasa nace muku ba bisa ga jahilci yayi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Murtala Bello mun yi one in one da ni da gwamna, mun yi wannan magana da shi.
Kuma na yi mai wannan bayani, kuma na yi mai ishara game da wasu jami'an tsaro da sun kai bincike akan wannan matsala. Duk mutanen da ake tuhuma suna da alaka da 'yan ta'adda, jami'an tsaro sun kira su, sun bincike su based on bayanan da su Murtala Bello ka basuwa. Akwai waɗanda an kai bincike nan Sokoto, akwai waɗanda an ka bincika Kaduna, akwai waɗanda an ka bincika Abuja. Da an ka mace su sun kaga babu mahita, kun san abin da sun kai? Sai sun ka dawo sun kai da kamfin sun hace sun koma APC. Tun ranar da sun hakoma APC, babu wanda an hakoma gayyata wurin binciken alaƙa ce da 'yan ta'adda. Wannan ɗan guntun saƙo na zuwa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto. Shi ya san mun yi haka da shi. Shi ya tabbatar da mun yi haka da shi, kuma lokacin da mun kai haka ba ni ɗaya mun kai haka ba. Akwai shaidannu ci gwamna, akwai yaro nai guda, amini ne, yana nan an kai wannan magana. Ni kuma ina tare da wanda har shi ma sai da yawa gwamna wani bayani. Ya kwaɗi wani jami'in tsaro da an wata local government, ya ce ana tuhuma yana da baki da 'yan ta'adda. Gwamna ya muna alƙawalin za a ɗauke shi. Don Allah, yanzu wani na cewa ai ya kamata a sanar da gwamna. Komi mun sanar da gwamna, da gangan yayi saboda bai da nufin gaskiya. Muna roƙon Allah, wannan abin da ka kulla ma mutanen jihar Sokoto, duk manufar da a gare ka da ba ta alkhairi ba, Allah ya shimeshe ta gare ka. In kana da nuhi na a kawo gyara, Allah ya sa ma hannu ka gano kuskuren ka ka gyara. Mutanen jihar Sokoto la ba su yadda da wannan abin da an kai ba. Duk wani dan shamiya da zai magana, Murtala Bello dai babu abin da ya hagudu. Kun san wallahi in akwai abin da Murtala Bello ka gudu, waɗannan maganganun Murtala Bello bayyan su. Saboda waɗannan 'yan siyasa wallahi sun hi son siyasa su da addinin su, don sun yarda su kashe ka, sun yarda su yi ma ta'addanci, sun yarda su yi ma komi akan gyaran siyasa su. Amma wallahi ba za mu barin yaƙan wannan al'amari ba. Yadda mun kai da gwamnatin da ta gabata, mun kai tsaye muna tsammanin gyara za ku kawo wa duk jihar Sokoto. Ban san wani wari na wanda ya hini ba gwamnatin jihar Sokoto goyon baya game da cewa a yaƙi harkar ta'addanci, a yaƙi gwamnatin ta gabata ba. Ban san cewa ba na ce babu ba. To kuma sun taho, mun tabbatar da ƙaryata suka yi, ba da gaske suka yi ba. Don mun hi kowa kwaɗai, don mun hi kowa zama 'yan shamiya, sai mu taru mu ce abin da mai girma gwamna ya daidai na. Muna roƙon Allah ya sa gwamnatin jihar Sokoto ta gyara. Wannan kwamiti dai ba kwamiti na an kai ba, ta'addanci na aka son a ɗarme magindi, saboda 'yan siyasa za su yi amfani da damar su ta siyasa. Don Allah, ina ya ko ina tsanani a cikin harkar tsaro? Sai mu ce Isa da Sabon Birni. Don Allah, yanzu aikin hankali na a tashi maganar tsaron gabacin Sokoto. Yanzu ɗauki misali Isa, tana da ɗan majalisa Habibu Halilu Mawadaci, ɗan jam'iyyar adawa na, ɗan majalisa na, yana cikin masu fafatuka a cikin wannan harka. A hankali na ɗauka a tashi ɗaukowa duk a ƙyale su, wai su ba su da alaƙa missa saboda an saba jam'iyya da su. In an ɗauko su, dole a yi mi, dole a yi gaskiya. In sun ga abin da ba daidai ba, za su tsawata don 'yan adawa na. Amma waɗanda ko atushewa gwamna ya yi su ce kabbara ta yi, tsakaninku da Allah akwai gyara ko babu gyara? Saboda haka akwai 'yan babu ruwanmu waɗanda ba su kowace jam'iyya. Yanzu mutum na tashi maganar tsaro gabashin Sokoto, halin da suke, a cire irin su Bashiru Altine Kiyawa. Tsakaninku da Allah, ba ku san, kila ba ku san irin gudunmuwar da yake basuwa ba. Ya san sirruka na abubuwa. Akwai mutane ɗaiɗaiku waɗanda mutane na waɗanda suna da sirri, amma da yake gwamnatin jihar Sokoto ba gaskiya ta kaso ba, ba adalci ta kaso ba, kawai abin da ta kaso inda duk ta yi a ce awo. To akwai su Murtala Bello. Ko akwai malaman da ka cewa kun yi daidai, Murtala Bello wallahi idanunku ya da dibi ya ce ba ku yi daidai ba. Kuma kun san ba wanda aka wa wuru-wuru na ba ko a kawo mai na sadaka ko sadaka ban ansa, kai gwamna ka sani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.